Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 60 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Cike da izza sarki ya ce yana sake bin manya-manyan mutanen da ke zazzaune a wajen ɗaurin auren. Amma kuma abin mamaki, har yanzu ba a gabatar da ɗaurin auren ba. Shi abin da ma ya fi bashi mamaki, irin yadda ya ga mutanen ƙasarsa. Dattijan da rabonsa da ya saka sa idanuwansa yana iya cewa har ya manta, domin ko wasan sallah ake ba sa cikin waɗanda ke halarta. Tsofaffin dattijan da suka yi zamani da mahaifinsa, uwa uba yaron wajen ɗan uwansa da ya gani shi ma a wajen, bayan bai ji an ce zai zo ɗaurin auren ba. Sai a nan ɗin ya gan shi, kuma tun da ya gaishe sai ya ga ya koma wajen dattijan nan ya zauna abin shi. Dogarin da ke masa fifita ne ya ɗan duƙo da kansa, ganin alamun sarki na son yin magana. Yana duƙo da kan nasa, sarkin ya ce, "Menene musabbabin jinkirin ɗaurin auren bayan magabatan yaran duk sun halarta?" Kansa a ƙasa sosai ya furta, "Allah ya ƙara maka lafiya. Mahaifin yarinyar ne bai fito ba." Da mamaki ya kalle shi a ransa yana ayyana mahaifin yarinya kuma bayan Chief of Army ɗin da aka naɗa wanda aka ce shine mahaifinta. Sai dai kuma bai kuma furta komai ba, ya shiru yana tunanin idan aka sake ɗaukar lokaci tabbas zai tashi, domin yana son komawa ƙasarsa a yau. Rabon shi da karagar mulkinsa da yake ji har ɓargon jikinsa tun jiya, bayan rabon da kujerar daga haka ya manta, ko ba shi da lafiya sai ya zauna kusan minti 9 a tsakani aka zo aka sake gyara kujerar da ke gefensa na dama, wacce shi duk a tunaninsa shugaban ƙasa aka tanadarwa ita. Kuma sai bai zo ba, domin an bambanta sosai, an kuma ƙawata ta sosai, an shimfiɗa irin kilishi a saman kanta. Da ido ya sake raka sojan da ya gama gyara yana ɓacewa ganinsa, sai ga murya irin ta babban bafade, duk da murya a yanzu ba ta da kaifi irin ta da, kuma ba ta da karaɗi irin ta amon murya ce wacce tun suna yara suke jiyo ta a fadar gidansu. Domin bafadan ɗan uwansa ne wanda bayan naɗi aka neme shi aka rasa. Hakan ya saka shi zuba wa tsohon da ya shigo da rawani irin na sarautar gidansu da kuma rankwafawa ta tsohontaka, ga kuma ƙarfin hali na kirari, uwa uba abin da bakinsa ke faɗi. Kirari ne zuriyan na ɗan uwansa wanda ya goge ya ɗora nasa. A kausashe gabansa na neman faɗuwa ya ringa ƙarfafa kansa gwiwa da tura tunanin da ke shigo masa. Domin kuwa ya tabbata akwai lauje cikin naɗi. Wata murya ce mai iso da shigowar sarakin ta saka shi sake mai da dubansa kyama kan wanda zai shigo. A tarihin masarautun ƙasar nan, masarautar gidansu ce kaɗai aka yi wa zamanin iso da mai shigowa a zamanin sarautar ɗan uwansa ya goge wannan. Bayan ya rasu shi ya dawo da ita, amma kuma ta wata siga daban. Sai ga tsohuwar sanarwa tana shiga dodon kunnensa, wanda hakan ya saka shi sake neman zurmewa a tunaninsa na daban. Shin wani ƙaramin ƙwaron sarki ne ya ɗauki wannan sanarwa ya maida ita ƙasarsa? Da ko ya ga ikon Allah, domin idan takamar ƙasar cewa an daɗe da juya babin yaƙi, da kuwa sun tsokalo rigima. Don kuwa shi da kansa zai ɗauki takobi ya sare kan tsageren sarkin da ya ɗauki busa da kuma kiɗa a cikin masarautarsu. Jiya an buɗe babban murya an fara kirari. Ƙarshen sunan kuma aka ambaci Sarki Umar Abdullahi bin Abdulmutallab, ɗa ga Ibrahim da Kamis. Wato tunda aka ambaci sunan Sarki Kamis ya daina fahimtar abin da yake faruwa. Haka kuma idanuwansa suka da kallon gabansa tar ya ringa fitar da numfashi a bakinsa. Har sai da Umar Abdullahi ya zauna a kujerar da ke haɗe da tasa, sannan Chief of Army Muhyiddin shi ma ya zauna a ɗaya ɓarin. Yana sauke ajiyar zuciya haɗi da sake ambaton sunan Allah da fatan Allah ya bashi dama kar ya fashe da kuka a zaunen nan da yake a gaban mutumin nan da ya wulakantar da rayuwarsa. Yana fata yanda ya ga dare ya ga rana to ya jure wannan yanayin. Dogarin da suka zube a gabansa dattijai waɗanda suka yo zamani da mahaifinsa ne yake kallo da kallo irin na soyayya mai tara ƙwallo a cikin idanuwa. Sai kuma a hankali ya ɗaga musu kai da ke nuni da ya amsa gaisuwarsu baki ɗaya. A zabure Sarki Kamis ya waiwayo lokacin da shehin babban malami wanda aka gayyato Da ɗimbin ƙauna bayan an masa bayani a ɓoye kuma zo da dukkan ƙwarin gwiwarsa, duk da matarsa bata jima da haihuwa ba, amma ya zamto shine wanda zai ɗaura auren. A wannan lokacin ya gyaran murya a nutse ya shiga gabatar da dukkan abin da ya dace. Ga kuma mai amsa kowa shi ma yana sanarwa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Muhammad da Nahid Umar Abdullahi bin Abdulmuɗallab. Bayan an gama ɗaurin auren ne mai sanarwa ya ƙara buɗe babban muryarsa yana cewa shugaban sojojin ƙasar nan, wato Muhyiddin Muhyi, yana mai sanar da dukkan wani farar hula cewa ya ja ya koma gida, yana godiya da halartar ɗaurin auren da aka yi, yana kuma fatan alkhairi. Ana faɗan haka sojoji suka shiga fara ƙoƙari ta wajen janye mutanen da suka zo wajen, saboda yanzu maganar da za a yi ba hurumin su ba ce. Ba a so a yi ta cikin wulakantarwa, an fi son a yi ta cikin mutuntawa. Ajiyar zuciya Muhammad yana sake sunkuyar da kansa, haka dukkan yawancin wasu manya-manya wajen kawunansa a ƙasa suke, ciki har da shi ɗin kansa Sarki Kamis. Sosai yake daidaita kansa. A sanyaye sosai ya furta, za ka iya haƙuri da abin da ke son aikatawa? Saboda abin da ka yi a rayuwarka, ka adana tsufanka, ka rufawa kanka asiri, ka yi aiki na ilimi, ka miƙa kayan aron da ke hannunka ba tare da an wulakantar da juna ba da kuma tashin tashina, domin shi rufin asiri daɗi gare shi ko da a wajen mai laifi ne. Ina fata alfarmar rufa maka ni ma Allah ya rufa min. Kamar yadda ya ɗauki magana haka shi ma ya ɗago da dogon kallo, jikinsa na rawa, ga gumi yana tsatsafo masa. Hankalinsa a tashi ya furta, ta yaya ka rayu bayan irin hukubar da ka gani? Ta yaya ka warke daga cutar haukan da kake ciki? Idanuwansa ya saka cikin nasa tar a kausace ya ce, ta hanyar wanda ya busa maka numfashi, Kamis Muɗallab. Ta yaya ka kwaci haƙƙin da ba naka ba, ka tura wajen da baka da masaniyar faɗawar ƙafafuwa, ka bi da bita da ƙulli, kuma ka ƙi kyautata wa ƙasarka? Ka yi ƙoƙarin yin komai da murmushi domin ƙasarka na kallon ka, ana haska ka ne yanzu. A firgice ya juyo wajen da masu ɗauka suke. Bayanan da suke ne ya sake saka zuciyarsa neman tsayawa. Juyowa ya sake yi a birkice ce, kana nufin na baka kujerar da a kanta na aikata shirka, kujerar da na fitar da kai sannan na haukata a ɗan uwana, kujerar da nake mulka da dukkan ƙarfina? Kana so ka ce ni zan baka kujerar nan? Me ma zai sa na yi hakan ne? Ajiyar zuciya ya sake saukewa yana faɗin, ba ma so ka tona mu ne. Ka tona wa kanka asiri, amma sai ka tona ko? Kamis, a yanzu a ce a barka a saman kujerar nan da shekara 10 zai zamto ne idan ranka bai fita daga gangar jikinka ba, to fa tsufa irin sosai ɗin nan zai kama ka, wanda zaka dawo baka fahimtar komai da ke gabanka. Haka ka zaɓa ne? Kuma ka san ko da ƙarfin Allah zan iya amsa, balle talakawa na su suka ce ka sauka da kansu. Ka bani abin da yake nawa. Zai kuma yin wata magana a gigice Muhyiddin ya karkato kaɗan, shi ma ya make muryarsa sosai. Sai dai ina, muryar tasa ba za ta iya fita a hankali ba. Ya ɗan dube su da murmushi ya ce, Allah ya ƙara maka lafiya. Idan aka amshi kujerar nan ta lallami ni aka cuta. Ina ga fa har rantsuwa na yi kan sai na yi wasan kura da azzalumin da ya aikata hakan, don na zubar da shaida ta kasance izina ga mai son aikata haka a gaba. Sai kuwa ya miƙe ya kwaɓe babbar rigar ta sama haɗi da hular da take kansa ya zubar. Ya ƙara cire riga, sai gashi daga shi sai singileti da dogon wando. Hakan ne ya bayyanar da bindigar da ke jikinsa da manyan damatsunsa. Hankali kwance ya juya wajen sabon shuwar da suka yi mutuwar zaune, baki a wangale da hanci. Ya ƙarasa da murmushi ya ce, "Siriki, ɗan bani Alƙur'ani mana." Ido ya kifta da sauri, sai kuma ya ɗan zabura ya bashi Alƙur'anin da aka zo da shi. Ya amsa da hannu biyu ya koma gaban sarakan nan. Juyawa ya yi wajen masu kyamara ya ce za su iya kashe kyamara su daina ɗauka, sai wajen naɗi za su ɗauka. A inda ya magana dole suka kashe, suna kamewa da takaicin rashin ɗaukar wa al'umma wannan rahoton da ɗumi-ɗumi. Ajiye Alƙur'ani ya saman kujera ya tsaya a gaban sosai ya buɗe murya ya ce, "Allah ya taimaki Baba Kamis, ina ga ya dace mu yi mu gama, don wallahi kaɗe-kaɗe nake ji a cikin gidan can da busa, kar a je har da ƙartun makaɗan na aka shiga. Ita kuma tana wajen dan da wahala ta kasa yabawa. Gaskiya kusan abin da ya yi ba shi da kyau. Ba yanda zan yi ne domin kuwa kun kwaɓe ni.
Amma da ba na haka ba, da tuni an karɓe rawanin nan ko ta balbalin bala'i ne. Ai kawai suka ce a barka da halinka. An cuce ni sosai na yanda ban yi wasan kura da kai ba. Sai dai ba yanda zan yi gaskiya. Amma ina ga fa an fara gabatar da bid'a. Tun da gashi sai kwana-kwana ake yi, an ƙi a fito mai ɓaro-ɓaro a faɗa mai. Domin kuwa na gaji da wannan kwane-kwanen. Ni hukuma ne, ko da su sun yafe, akwai haƙƙin ɗan adam da ya kamata na kwata da kuma na al'umma. Amma tun da dai haka ne, ga takarda nan ka saka da saka hannun shugaban ƙasa, an tuge ka. Kuma masarauta yanzu ba taka ba ce. Wannan zoben na hannunka kawai za ka ciro ka ba mu a sauƙaƙe. Jirginka na jiran ka, ka koma ka haɗa dukkan abin da ka ga zai gyara ka, ka fita daga ƙasar. Idan ba haka ba kuwa gaskiya zan shure komai na fara dankara maka Alƙur'ani mai tsarki, wato ka rantse ta yanda za ka kuturce. Sannan na gabatar da hukunci a kanka, a kan laifinka. Tunda shari'a tana hawa kan tsoho ma, ballantana kai da har yanzu da ƙwarinka, tunda ƙaunar mulki ya sa har yanzu baka daina ƙirga kuɗi ba. Ya ƙarasa da wata irin daka tsawa da duk sai da mutanen wajen suka rintsa ido, ciki kuwa har da Sarki Kamis. Abban Shuwar ne ya lumshe ido yana godiya da Allah da har yanzu Muhi bai shaƙi Kamis ba, domin yanda ya tunzura. Gabaki ɗaya sarki ba shi da imani. Gabaki ɗaya mai da ƙasarsa tamkar ta 'yan daba. A cikin ƙasar baki ɗaya har kwatance ake da rashin mutuncin 'yan garin. Saboda yanda ake shaye-shaye a garin, ga uwa uba ya ba karuwai dama suna yin lamarinsu, har ma ya hana a yi musu kamu. Shi ɗin nan ba da tsufansa da komai yana sana'a ta miyagun ƙwayoyi ne a cikin ƙasarsa. ‘Ya'yansa kuwa har da wanda ya kisa, bai jima a gidan yari ba aka fitar da shi, ya fitar da shi ƙasar waje. Matayensa kuwa sun buɗe waje-waje na holewa a bayyane ba a ɓoye ba, kuma yana zaune shine magabacin wajen, ya mursisi yana wulaƙanci. Ga haƙƙin rayuka kala-kala da ya cuta. Sosai Muhi ya so a je kotu a bayyana komai, sai manyan suka ci ƙarfinsa. A yanzu kuma ana sallamar kowa aka shiga wannan tattaunawa. Kunnayensa suka fara jiyo masa busa da kiɗa a cikin gidan. To yana tunanin kan matarsa ta tashi ta yi rawa, shi yasa yake so a yi komai a gama a bar wajen. Menene hujjar ku ta cewa wannan ɗin jinin Abdullahi ne? Da ƙarfi Muhi ya kai wa kujerar da ke gefe duka, hakan ya sa sojojin nan gabaki ɗayansu kwasar ihu suna sara masa, sannan suka sake maido da hankalinsu wajen, ciki har da Dad da bai san lokacin da ya miƙe tsaye jikinsa yana tsuma ba. Da ƙarfi ya ce, so kake mu raba naman jikinka a wajen nan ko? Ko so kake mu nuna maka naman salon ƙwayar ba tare da mun sha komai ba? Da sauri Abu ya miƙe yana ƙoƙarin sanya yadda abun. Ya ce, Muhyiddin, ka ga yaro na ne kai. Ka san wannan ɗan uwan nawa ba, ɗan uwan babana akwai yana da taurin kai. Kawai ka bar shi ya tafi. Aikin gama ya riga da ya gama, bai san yana barin wajen aka shiga aka gyara wajen ba. Ko ya koma yanzu ba mutanen da ya bari zai tadda ba, balle ya samu shiga fadar da 'yan take mashi baya. Ba sai an kai ga haka ba. Kar ka manta uwa ɗaya uba ɗaya suke da mahaifina, ko ba komai akwai zumunci. Dan Ibrahim ne ya ƙaraso yana hawaye da muryar kuka ya shiga faɗin, zumunci ya Umar, wani irin zumunci? Ina akwai wanda ya wulakantar da zumunci a bayan Baba Kamis ne? Ni ma ɗan aikin gidan nan nake ba kowa ba. Da bakinsa ya faɗa min cewa na yi wa matarsa biyayya ko na koma tsince-tsince irin na ubana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ma aka tausaya wannan mutumin, ai an tafka kuskure mai girman gaske wanda sai Allah ya kama mu, ciki kuwa har da Gimbiya. Abinda ta haifar ko ka san ɗan wane ne? Ya juya wajen Sarki Kamis da zuwa yanzu burinsa ɗaya ne ya ɓace ɓat, ya samu kansa ko da a dokar jeji ne da wannan bala'in da ke gabansa. Shi fa tsoronsa ɗaya, kar su sake shi su bar shi daga shi sai wannan mutumin. Idan hakan ya tabbata bai san me zai faru ba, don yana gudun kar ya karya masa wuya a nan. Yana hawaye ce, baba na faɗa ko cikin waye, ‘yarka da cikinka ta raina ta kuma haifa. Wajen ne ya sake ɗaukan sai da 'yan jaridan da har jikinsu rawa yake son a faɗi labari. Macen cikinsu kuwa jikinta ya fi rawa, inda ta ce ta samu bakinta da faɗin, kar dai a ce nasa ne. Sai kuma ta saka hannayenta tana rufe bakin nata tana zaro idanuwanta.
Domin kamar wacce ta saka aka juyo kanta ana kallon ta. Jikinsa na rawa ya saka hannunsa ya ja zoben da ke hannun nasa, ya sake ɗagowa da wani irin tukukin baƙin ciki yana kallon su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Domin kuwa ya.